Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi take rubutawa, to Jidda Muhammad muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To za mu tashi daga inda muka tsaya. Washe gari Yaya Sadiq da Anti Rukayya suka iso gidan Anti Aisha domin gaba ɗaya suke son tafiya. Yaya Sadiq ya ce, "Wai har yanzu yarinyar nan bata dawo ba? Ko so take mu yi asarar kuɗin jirgin mu?" Anti Rukayya ta ce, "Obi, duka duka ƙarfe nawa ne yanzu? 1:30 fa. Na san duk inda take hankalinta yana gida. Ka san yau Juma'a akwai cunkoson ababen hawa." Anti Aisha ta sauko daga sama tana musu sannu da zuwa. Yaya Sadiq ya ce, "Ina yarinyar nan ta tsaya ne?" Anti Aisha ta ce, "Wai Nana kake magana?" "Eh," cewar Yaya Sadiq. Anti Aisha ta ce, "Na tura a ɗauko ta yanzu." Yaya Sadiq ya ce, "Da dai driving ɗin nan ta koya, kowa ma ya huta. Don Allah ya kiyaye in je ɗauko ta a school." Dariya suka ƙyalƙyale da shi, sai ga Nana ta shigo kuma ta ji abin da Sadiq yake faɗa. Haka ne ya sa ta ce, "Ni ma dama ai bana ban roƙa ba, wa ma zai hau motarka?" Anti Aisha ta ce, "Wa ya kawo ki gida? Domin yanzu na kira Honey na ce daga gidan Hajiya ya biya ya ɗauko min ki." Murmushi Nana ta yi ta ce, "Ya Safwan ne ya zo ɗaukan Nabila, shine suka yi dropping ɗina." Daga Anti Aisha har Yaya Sadiq kallon Nana suke, gashi Anti Rukayya tana wajen ba damar magana. Anti Rukayya ta ce, "Shine ko su shigo su sha ruwa ma?" Nana ta ce, "Wai sauri yake za shi masallaci." Anti Aisha ta ce, "Maza ki wuce ki shirya domin Honey na shigowa tafiya za mu yi mu bar ki." Da gudu Nana ta yi sama. Ran Yaya Sadiq kuwa ya yi matuƙar ɓaci. Yaya Ahmad ya shigo yana cewa, "Na je har school ban ga Nana ba, na kira wayarta ba ta ɗauka ba. Allah dai ya sa lafiya." Anti Aisha ta ce, "Ta dawo ai, tana sama tana shiryawa." "Alhamdulillah," cewar Yaya Ahmad. Nana ta shirya cikin leshi milk color, riga da skirt ya sha stones, kuma ɗinki ya karɓi jikinta da yake fulawoyin jikin leshin brown color ne, sai ta sa brown ɗin mayafi milk color ɗin, takalmi brown ɗin, jaka ta sa siririyar sarƙa tare da maƙale ɗan kunnen gold ɗinta da zobe ƙarami mai kyau da shi. Iya kyau dai Nana ta yi kamar wata amarya. Tana sakowa suka zuba mata ido. Anti Aisha ta ce, "Kin yi kyau sosai, bloody like amarya." Murmushi Nana ta yi. Ya Ahmad ya ce, "Kyau iya kyau, haɗuwa iya haɗuwa. Masha Allah tabarakallah 'yar ƙanwarmu. Lalle na yadda ke renon my love ce, babu inda kika barta wajen iya tsara wanka." Murmushi Anti Aisha ta yi ta ce, "Wallahi ni ma bari in koma in sa'o lace irin na Nana." Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Ya Ahmad ya ce, "Yanzu fa kika gama cewa ki iya doguwar riga mara nauyi ta ishe ki saboda yanayin jikinki." Da sauri Anti Aisha ta ce, "Na ji sauƙi Allah, gara ni ma in tsara kwalliya irin na rabin rai Nana." Kallon Nana ta yi ta ce, "Nana, mu je ki fito min da irin leshin nan domin na san yana ƙasan kaya. Tashi." Tashi Nana ta yi tana murmushi suka yi sama. Yau ɗaya sai Yaya Sadiq ya tsinci kanshi da kishin Yaya Ahmad kuma bai san dalili ba. Anti Rukayya kuwa murmushi take tana yaba shaƙuwar Anti Aisha da Nana, abin nasu sha'awa yake bata. Anti Aisha suka sauko daga sama, komai nasu iri ɗaya da Nana. Yaya Ahmad ya ce, "My lovely wife, I really love you. Kin yi kyau sosai kamar in sace ki." Yaya Sadiq ya ce, "Kai malam dalla ka ishe mu, baban soyayya kawai." Ya ƙare shi magana cike da ƙosawa suka tuntsire da dariya. Dariya Nana ta yi har da dukawa, miƙewa suka yi suka nufi airport. Ba su suka tashi ba sai da aka yi sallar la'asar. To a garin Kaduna, kamar iska daga Kano zuwa Kaduna ya yi musu dama.
Yaya Sadiq ya kira Baffa kafin su taso, haka ne ya sa suna isa ya kwaso su zuwa gida. Suna cikin mota zuwa hayin banki. Nana ta ce, "Ya Baffa, baban doki." Dariya Anti Aisha ta yi ta ce, "Hakimin Bauchi mai ran ƙarfe, miji ga Hajiya Hadiza Jaja kuwa." Suka ƙyalƙyale da dariya. Ɗaure fuska Baffa ya yi ya ce, "Ku yi abunku, wallahi zan gaya wa mama da momi kuma kuna ja musu iyaye." Yaya Ahmad ya ce, "Na rabu da su mutumina, kwanan nan zan sa a kawo maka manyan dokuna daga Argentina. Kadai mai girma hakimi, ka dai ji mai girma hakimi." Murmushi Baffa ya yi ya ce, "Godiya nake Yaya Ahmad." Nana ta ce, "Anti, yaushe za mu je Bauchi mu gano tsohuwa mai ran ƙarfe da tsoho mai ran kwano?" Suka sa dariya. Ya shaƙa, Baffa ya shaƙa. Suna ƙarasawa da murna aka tare su. Hajiya Maimuna tana ganin Yaya Sadiq ta taso, "Mai gidana, mai gidana, lalle lale lale." Nana ta rungume ta tana, "Kakus ba kya tsufa." Harara Kakus ta yi mata ta ce, "Ya zan yi in tsufa ina da miji attajirin matashi mai jiki mai jini a jika?" Taɓe baki Nana ta yi. Yaya Sadiq ya kai mata rankwashi ta sa ƙara. Hajiya Maimuna ta ce, "Ki tashi ki fita ki bar min mijina ya sha fura." Miƙewa Nana ta yi tana dafe da kanta za ta fita. Yaya Sadiq ya ce, "Bloody, dawo mu sha furar tare please." Miƙe ƙafata Nana ta yi ta saka ta fita. Direct ɗakin mama ta nufa. Ta sami Anti Aisha sun haye sun baje a falo suna kwasan girki. Anti Ruki ta ce, "Ina kika shige mai Nana?" Nana ta ce, "Muna ɗakin Kakus." "Mama ina wuni?" cewar Nana. Murmushi mama ta yi ta ce, "Suna na 'yan matan abroad." Dariya suka sa. Nana ta ce, "Mama, ina so Siyama da Zahara. Ina su Siyama da Zahara suka je?" "Sun je gidan Salma da yake yau babu Islamiyya." Yaya Ahmad ya ce, "Mama, don Allah a kira su su dawo domin ina son in ga babbar matar." Suka sa dariya. Mama ta ce, "Yanzu kuwa bari Baffa ya zo." Tunda suka zo, mama ta kalli Anti Aisha ta gane yaron ciki ke gare ta domin duk ta ɗashi ta yi haske. Sallama Yaya Sadiq ya yi ya shigo yana gaisar da mama cikin sakin fuska. Mama take amsawa tare da tambayar ya hanya, da alhamdulillahi ya amsa. Ya ce, "Sai abinci kuke ci, babu wanda ya yi min tayi." Dariya suka kwashe da shi. Yaya Ahmad ya ce, "Babu rabonka a ciki, sai ka yi haƙuri." Mama ta miƙe domin haɗowa Yaya Sadiq abinci. Zama ya yi suna hira suna kwasan girki. Girkin mama cike da santi. Sallama su Siyama suka yi tare da ƙarasowa da gudu suka rungume Nana. Siyama ta saki Nana ta yi ƙam. Anti Aisha mama ta ce, "Ke, ke, dakata, dakata domin ba kai gare ki ba." Suka tuntsire da dariya. Ƙarasa Siyama ta yi a hankali ta rungume Anti Aisha tana faɗin, "I really miss you aunty. Na yi kewarku sosai." Murmushi Anti Aisha ta yi ta shafa fuskar Siyama ta ce, "Mu ma mun yi kewarku sosai." Siyama na miƙewa Siyama ta yi ta je wajen mama za ta ɗauki Haidar. Mama ta ce, "Ba ki ga abinci nake ba shi ba?" Shagwaɓe fuska Siyama ta yi ta ce, "Na fa yi missing ɗin shi ne mama." Dariya abin ya ba su. Mama ta ce, "Ɗauke shi ki ba shi a hankali tunda kuna nuna min kun fi kusanci da shi." Dariya suka yi. Yaya Ahmad ya ce, "Wane mutum mama, ai Haidar mai gidanki ne ke kaɗai." To masu dakon mu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a cikin wannan littafi na Alaƙa wanda Jidda Muhammad wato Bebin Bebi ta rubuta. Muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara Gamuwa da wannan littafin namu, to sai a yi ƙoƙari a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, to zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.